A jiya mun saka wani bidiyo akan yadda wata sabuwar ƙungiya mai suna Lakurawa ta bayyana a jihar Sokoto, wadda take da matuƙar kamanceceniya da ƙungiyar Boko Haram da aka yi fama da ita sama da shekaru 10. Ga shugaban ƙaramar hukumar Tangaza yadda abin ya fi ƙamari, yadda ya ƙarin bayani a BBC Hausa.
Da sauran jama'a suna ta yin tsokaci game da sake ɓullar wasu mutanen wata ƙungiyar addini da aka yi wa laƙabi da Lakurawa, waɗanda suka fito daga ƙasashen ƙetare inda suka yada zango a sassan yankin ƙaramar hukumar Tangaza da sauran wasu ƙananan hukumomi huɗu na jihar Sokoto. Bayanai sun ce waɗannan mutane sukan shiga garuruwa suna yin wa'azi da fitar da zakka daga dukiyoyin jama'a da kuma ɗibar ganima tare da ƙoƙarin jawo hankalin matasa domin su shiga sabuwar ƙungiyar. Ga rahoton Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Mutanen da aka fi sani da lakanin Lakurawa sun fito ne daga wasu ƙasashe, kamar yadda Honorable Isa Salihu Bashir Kalanjeni, shugaban ƙaramar hukumar Tangaza a jihar ta Sokoton, ya bayyana.
'Yan Mali ne da Libya da kuma cikin Nijar da suke shigowa a nan yankin Tangaza, kuma sun taɓa shigowa kuma gwamnati ta kore su wannan lokacin sun bari, amma yanzu sun dawo. Kuma akwai su nan gehen mu Tangaza, akwai su a ɗaukar gamin ɗin Binji, akwai su a ɗaukar gamin ɗin Silami da kuma gefe na Gwadabawa da Illela, don duk mun yi boda da su wannan wurin. Wasu ma ba sa jin Hausa, ya kashe su Larabci, wasu kuma Faransanci suke ji. Gaba kun tunda akwai mutane ciki wanda ke jin Hausa da shi za a je a yi magana Hausa, a yi wa mutane wa'azi, a ce musu ga abin da Allah ce, ga wani abu da sauransu. Suna da baburan su da kuma bindigogi, suna yawo, suna shiga ƙauyuka kuma suna tara mutane su yi wa'azi ko a masallaci. Za su shiga shagon mutum idan suka ga akwai sigari a kwashe a ƙona, su ce a daina kuma su da wannan haɗa maza da mata ba. Kuma suna kira ga 'yan banga cewa su aje makamai su bar yawo da bindigogi, amma su suna yawo da wannan bindigogin gari gari, sai sun bulla wannan ƙauye sun je sun tara mutane, sun bulla wannan ƙauye sun je sun tara mutane.
Ya sunan ƙungiyar?
To wasu na kiran wannan ƙungiyar cewa 'yan ISIS ne, wasu kuma ana kiran su cewa ko 'yan jihad. To amma dai gaskiya yawanci abin da aka gane ne ana cewa 'yan ISIS ne, su ne suke shigowa wannan wurin.
Dangane da irin wainar da waɗannan mutane suke toyawa a yankin da suka fantsama a jihar Sokoton kuwa, sai shugaban ƙaramar hukumar ta Tangaza ya ce.
Ana kiran su masu wannan yan aƙida musulunci ne suke za suna harkar wa'azi ko su tara dabbobin bahillaci su tambaye shi in nasa ne, su ce za su fitar masa zakka, a ƙirga dabbobin sa kwashe zakka su da dabbobin, ko kuma kila idan shi ba fulatanin kiyo ne yake ga kiyo ne ko kayan wani ɗan siyasa ne ko wani babba, su ce ganima ce su wuce da su. Abin da suke faɗa, su ba su faɗa da mutane ba, su suna faɗa da gwamnati ne, amma dai ba su talakawa. Sai dai yan kai lahi can suka yi wa'azin su zane mutum. Kuma ko wancan karo har sun fara aure auren mutane, tunda irin waɗannan ba suna son mace a ce ba a ba su, kai uba baka isa ba, dan suna ƙariya da kai.
To an ce sukan yi tayin bayar da wani abu ga matasa don su shiga wannan ƙungiya tasu.
An ce suna ta yi cewa 'yan za su ba su jari su je su yi sana'a su shiga cikin wannan ƙungiyar tasu. Tunda kaga yanzu duk bandit ɗin da a gehen nan idan ba zai shiga ba sai dai bar wani. Duk bandit ɗin yawanci sun yi kwambatin ɗinsu sun sake koma cikin su.
An ce suna gina rijiyoyin burtsatse a ƙauyuka.
Eh, tabbas haka ne, suna ginawa. Akwai ƙauyen da suka gina wannan burtsatsen, sun yi tanki, sun yi kuma sun sa tutar su a wannan gurin.
To ko tsokacin da ake ta yi game da ɓallar waɗannan mutane ya isa kunnuwan da suka kamata? Ga abin da Honorable Isa Salihu Bashir Kalanjeni yake cewa.
Ita kanta gwamnatin mu ta sani, kuma su kansu jami'an tsaro sun sani, mun yi mitin da su, an gaggaya musu, kuma ana ƙoƙari. Kasan shi kuma shiri na harkar yaƙi ko na harkar shi security ba abu ne za a hito a baya mutane ga abin da aka yi ba, amma dai mun san tabbas za a ɗauki matakin da ya kamata gwamnati ta ɗauka, kuma shirye take ta shirya ga ɗaukar wannan matakai na ganin cewa wannan mutane sun bar wannan wurin an yi maganin su.
Ɓullar waɗannan mutane a wasu yankunan jihar Sokoto da ke da iyaka da jamhuriyar Nijar dai al'amari ne da masana harkar tsaro ke ganin ya zama wajibi a yi haba maza don a magance shi tun kafin cibi ya zama ƙari.
Duk dai akan batun tsaron dai, an sace mutane sama da 100 a jihar Zamfara a baya-bayan nan. Al'umman wannan yanki suna cikin kiɗima kan rashin sanin yadda waɗannan 'yan uwa da abokan arzikinsu suka shiga.
Halin rashin sanin tabbas game da inda aka yi da mutane fiye da 100 da kuma halin da suke ciki bayan da 'yan bindiga suka sace su a wasu garuruwa na yankin Wanke a ƙaramar hukumar Gusau ta jihar Zamfara. Mutanen garuruwan da aka sace dai, waɗanda galibin su mata ne da ƙananan yara da tsofaffi, ciki har da wani limamin garin mai fama da larurar ƙafa wanda karo na biyu kenan 'yan bindiga suna sace shi. Ga dai Abdulsalam Ibrahim Ahmed da wannan rahoton.
Har zuwa safiyar nan dai jama'ar garuruwan biyar da ke gabashin yankin Wanke na ƙaramar hukumar Gusau a jihar ta Zamfara suna nan cikin tashin hankali sakamakon sace 'yan uwan nasu da 'yan bindiga suka yi, a cewar wani mutumin yankin.
Don dai babu wani bayani dangane da mutanen da an ka kora zuwa daji. Saboda al'ummar da an ka kunguma aka tafi da su daji, ba mu san isalin yaya za a yi ba, ba wani labari, ba mu san ma dai makama ba. Yanzu na nan ana nan dai jangwam ake.
To kamar mutum nawa aka tafi da su a wannan hari da 'yan bindiga suka kawo?
To kamar nan dai Sabon Layi mutum zai kai kusan 50 cikin garin Sabon Layi kaɗai. Ciki har da limamin garin. Kwanan baya ma an taɓa ɗauka shi tare da sarakan shi. Allah ya masa mafita, kuma yanzu sai ga shi ta sake rutsawa da shi. Kamar Sabon Layi dai akwai mutum namiji wanda ya kai mutum bakwai dai. Saura dukan su mata ne da yara cikin 50 ɗin nan. Kuma ruwa kusa da Jira da Dogon Hayi dai a taƙaice su ba a gama tantancewa ba, amma dai mutanen da an kace da su suna da adadi fa mai yawa. Akalla za a samu kusan mutum 50 nan su kansu. Ba a gama tantancewa saboda wasu sun hirgita suna daji ne, a'a sun an tafi da su ne, shine ba mu da tabbacin, sai an tabbatar da wanda bai dawo ba za a gane cewa eh lalle tabbas an tafi da shi ne. Daga su an kora su kamar garuka ana kallo da ƙasa an koro dabbobi haka an ka koro su mala an sanyo su gaba. In ka diba abin hankalinka zai tashi irin ganin al'ummar da an ka kora an ka sai da su.
Tarba-tarba 'yan bindigan suka yi wa mutanen da suka sace a safiyar jiya.
Har daji aka bin wasu da babura ana taro su suna gudu zuwa daji, wasu sun shige cikin dawuri, wasu kuma an gorgen su an taro su da babura, wasu mata ma ne masu rauni an same su cikin gidaddaji. Maza ma akwai waɗanda aka samu cikin gidaddaji, wasu kuma kan hanya suna gudu aka cin masu aka taro su. An kora su kamar garuka ana kallo da ƙasa an koro dabbobi haka an ka koro su mala an sanyo su gaba. In ka diba abin hankalinka zai tashi irin ganin al'ummar da an ka kora an ka sai da su.
Ina da ina wannan lamari ya auku?
Akwai gari na farko Jira, akwai Ruwa Kusa, akwai Dogon Hayi, akwai Sabon Layi, akwai Gidan Kado. To sai wani sashe namu can baya ana ce mai Dummat, an ce an karuwa da wasu za su daji an ɗebe su.
To baya ga mutane da aka ɗebe, akwai wasu dukiyoyi da waɗannan 'yan bindiga suka ɗiba?
Eh, akwai dukiyoyi, akwai babura, akwai kayan gona da wayoyi, manyan wayoyi da sauransu. Bayan shagunan da an ka faffasa an ka ɗibi dukiyoyi.
To ya zuwa yanzu wani ɗauki aka kai muku game da wannan hari na 'yan bindiga?
To rahoto dai ya kai ga ma'aikatanmu nan Wanke, amma dai babu wani ɗauki har zuwa yanzu a hukumance, kai koma a wata hanya.
Mutumin na yankin Wanke ya ce sun kwashe fiye da shekara 9 suna fama da wannan matsala ta hare-haren 'yan bindiga.
Muna fuskantar matsaloli ne daban-daban tun da ta kai wajen ba mu da ma dabbobi nan ne. Dama mun saba fuskantar matsala, akwai lokacin da gaba ɗaya ma sai da muka hijira muka koma wasu gusa wasu Wanke.
To yanzu ya jama'ar garuruwan suke?
To wallahi muna cikin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, domin wallahi abin zai baka tashin hankali da yammari ke ɗan mai kowa ganin yake ina ma za ta kai ne don ba wani bai iya kwana nan kwata-kwata.
Mun da yi ƙoƙarin jin ta bakin rundunar 'yan sandan Najeriya a jihar ta Zamfara, amma haƙar hakan bata cimma ruwa ba saboda rashin samun kakakinta ta waya ko kuma maido da amsar saƙon da muka aika masa a rubuce ta wayar.